An ba da labarin cewa akwai wani sarki da ya daɗe yana mulkin ƙasarsa cikin adalci da gaskiya. Da ya ji cewa ajalinsa yana kusa, sai ya umarci wazirinsa da ya kira masa ɗansa Yarima. Waziri ya aiwatar da umarnin, ya kawo Yarima gaban sarki. Sai sarkin ya ce da kansa, "Ina jin cewa rayuwata ta kusa ƙarewa, kuma zan bar wannan duniyar nan ba da jimawa ba. Abin da nake tsoro a kanka shine, kar duniya ta ruɗe ka bayan ka zama sarki, har ka zalunci mutane, kuma ka ƙi taimakon wanda aka zalunta. Don haka zan baka wani zobe da na gada daga gurin kakanka kafin na hau mulki. A cikin wannan zoben akwai wani hikima mai girma da aka rubuta, wanda za ta taimake ka a komai da izinin Allah." Sai Yarima ya tambayi mahaifinsa, sai ya ce, "Ta yaya hikima guda ɗaya za ta iya taimaka min a komai?" Sai sarki ya ce masa, "Wannan hikimar za ta cire maka girman kai daga zuciyarka, za ta hana ka yin zalunci idan ka kusanci aikata shi, kuma za ta baka farin ciki idan ka shiga cikin wahala da damuwa." Sai Yariman ya ce, "Shin kana nufin wannan hikima tana hana zalunci kuma tana kawo wani farin ciki a lokacin masifa?" Sai sarkin ya ce, "Eh, haka ne ya ɗana." Yarima ya yi mamakin yadda hikima guda ɗaya za ta hana shi waɗannan abubuwa biyu a lokaci guda. Bayan sarki ya gama wasiyarsa, sai ya ba da Yarima zobensa, sai ya ce masa kar ya saka zoben sai bayan an gama bissine shi. Ba a daɗe ba sai sarki ya rasu. Yarima ya gudanar da jana'izar mahaifinsa yadda ya kamata. Sannan ya zama sabon sarki. Rayuwa ta ci gaba da tafiya yadda ya saba. Har wata rana mahaifiyarsa ta matsa masa ya auri 'yar uwarsa. Sai ya amince, ta gaya masa ya fito ya gana da 'yar uwar, wato wanda ake so ya aura. Sai ya zo ya zauna da ita, amma bai yi mata magana ba. Bayan baƙin sun tafi, sai mahaifiyar tasa ta tambaye shi, ta ce masa, "Me ka gani, shin yarinyar ta burge ka?" Sai sarki ya ce, "Ban sani ba, ina jin kamar ba ita ba ce macen da ta dace da ni." Sai ya ce, "Ina buƙatar lokaci in yi tunani." Sai ya shiga cikin ruɗani yana tambayar kansa, shin ita ce matar da ta dace da shi ko a'a? Daga ƙarshe sai ya yanke yin shawarar wata ƙaramar tafiya tare da wani waziri zuwa wani jeji domin ya nutsu. Amma a ƙarshen tafiyar wani abu mai ban mamaki ya faru. A ƙarshen tafiyar sai waziri ya dawo yana ɗauke da sarki, domin sarkin ya faɗo daga kan dokinsa. Wannan faɗuwar ta sa ƙafarsa ta karye har ya kasa motsi gaba ɗaya. Sarki ya yi baƙin ciki sosai saboda abin da ya same shi. Sai ya tuna da zoben da mahaifinsa ya bar masa. A karo na farko tun bayan rasuwar mahaifinsa. Sai ya duba abin da aka rubuta a jikin zoben. Sai ya yi mamaki da hikimar da take cikinsa. Sai dai kuma ma'anarsa mai girma ta burge shi ƙwarai. Sai farin ciki ya fara cika zuciyarsa. Duk da cewa ya zama nakashashe baya iya motsi, mutanensa suna mamakin yadda yake cikin farin ciki duk da halin da yake ciki. Ba su san sirrin hakan ba. Bayan wasu kwanaki sai sarki ya ce wa mahaifiyarsa a fara shirya bikin aurensa da shi da 'yar uwarsa. Sai mahaifiyarsa cikin baƙin ciki ta ce masa, "Abin takaici, 'yar uwarka ta ƙi aurenka bayan ka ji abin da ka shiga." Sarki ya ji baƙin ciki, ya gane cewa yarinya tana son mulki da dukiyarsa ne kawai. Sai ya sake kallon zobensa. Nan da nan zuciyarsa ta sake samun kwanciyar hankali. Bayan wata ɗaya, sai sarki ya iya tsayawa da ƙafafuwansa. Amma ya yanke shawarar ɓoye wannan sirrin. Sai ya fara neman mace ta gari da ta dace ta zama matarsa bayan wacce ta ƙi shi. Sai ya umarci waziri ya fita cikin gari ya sanar wa jama'a cewa duk macen da za ta yarda ta auri sarki nakasashe ta zo fada, amma babu wanda ya amsa. Domin mutane suna cewa ba za su yarda su sadaukar da farin cikin 'ya'yansu ba. Wazirin ya dawo ya gaya abin da mutane suke cewa, amma abin mamaki sarki bai damu ba, har yanzu yana cikin farin ciki. Wata rana sai wani waziri ya zo ya ce masa, "Wata bazawara tana son ganinka." Sarki ya ba ta izini ta shigo. Da ta shigo sai ta ce, "Ya sarki, Na zo ne domin in baka auren 'yar mijina da ya rasu. Na gaji da kula da ita tun tana ƙarama, shin za ka yadda ka aure ta? Sai sarki ya ce, kin tabbata za ta rayu da nakashashe kamar ni? Sai matar ta ce, wannan yarinya tana zaune a gida ne kamar baiwa, ba ta yin komai kuma ba za ta damu ba, ko da za ka ci gaba da kiɗima ta gare ka. Sai sarki ya fara fahimtar gaskiyar halin wannan matar. Sai sarki ya tambayi matar, shin kina da sauran 'ya'ya? Sai ta amsa, eh. Sai ta ce, eh, ina da 'ya'ya mata uku. Sai sarki ya ce, to me ya hana ki sadaukar da ɗaya daga cikinsu domin auren? Matar ta ce, ba na son lalata rayuwar 'ya'yana ta wannan hanyar, ba na so su rayu cikin wahala. Sarki ya fusata. Kin yi shari, ba za ki so a sadaukar da 'ya'yanki ba, amma kina son sayar da farin cikin yarinyar da mijinta ya rasu. Matar ta fusata da maganganun sarki ta tafi. Sarki ya umarci wazirinsa da ya bi ta don ganin abin da yake faruwa a gidanta. Waziri ya bi ta, ya kalle ta daga nesa, ya kuma saurari yadda ake magana da 'yar uwar mijinta da sauran 'ya'yan. Lokacin da ta shiga gida, sai ta tambayi yarinyar, ina kika je wannan ranan? Sai yarinyar ta ce, na zauna ina tsabtace cikin gidan. Sai mahaifiyar matarsa ta ce, sarki ya ƙi aurenta nan take duk da buƙatarsa. Ina baƙin ciki, amma na yanke shawarar in kore ki gobe. Tana tambaya, zan je ina? Bata san inda za ta je ba. Zan yi hidima gare ku, amma kar ku kore ni. Amma uwar matarsa ta nace, yau ne ƙarshen zamanki a nan, da daren nan ki kwana, kuma gobe za ki tafi har abada. Waziri ya saurari duk abin da ya faru. Sannan ya koma fada ya shaida wa sarki. Sarki ya yi fushi sosai, ana zaluntar wani a cikin mulkina a lokacin da ni a nan nake. Sai ya umarci wazirinsa, ka kawo su nan gare ni. Wazirin ya bi umarnin sarki. Ya kawo uwar matarsa da yarinyarsa. Sarki ya yi mamakin kyawun da tsaftar yarinyar. Sai ya ce wa uwar, na yarda na auri wannan yarinyar, amma akwai sharaɗi. Sai uwar ta tambaya, menene sharaɗin ya sarki? Za a bani auren ne kawai, ba tare da na bayar da wasu kuɗi ba. Sai uwar ta amince, tana tunanin za ta tsira da yarinyar. Yarinyar ta amince da auren cikin kunya da biyayya. Bayan yarinyar ta amince ta auri sarki, ya yi mamakin tsaftar zuciyarta da biyayyarta. Sai ya umarci a shirya bikin aure nan da nan. Bayan an shirya bikin auren, mutane sun fara zuwa don halartar auren sarki da yarinyar. Sai mamaki suke ta da rashin farin ciki, ma'ana ba sa taya wannan yarinyar farin ciki. Sun yi ta mamakin yadda wata yarinya za ta yadda ta auri sarki nakashashe. A lokacin da sarki ya shigo ƙofa, ya yi mamaki. Ya shiga cikin ɗakin bikin cikin cikakken ƙarfi. Ya zauna kusa da matarsa. Duk wanda ya kalle su sai ya san cewa sarki ba nakashashe ba ne. Duk abin da ya faru kawai ya faru ne don gwada zuciyar wannan yarinyar. Sarki ya bayyana cewa burinsa shine samo mace mai gaskiya da biyayya da zuciya mai kyau, ba wai don mulki ko don dukiya ba. Sai uwar yarinyar ta yi matuƙar mamaki da darajar yarinyar. Bayan auren, wani mutumin fada ya kai ƙara cewa wani mai mulki daga cikin masoyan fada ya zalunce shi. Sarki a farkon lokacin wannan abu ya dame shi. Shin kana so in ɗauki fansa daga 'yan uwana? Sai ya kalli zobensa, ya tuna da hikimar da mahaifinsa ya gaya masa. Ya dawo da hikimar mutumin ba tare da la'akari da cewa wannan ya zalunce shi shi ɗan uwansa ba ne. Matarsa da sauran wasu sun yi mamakin adalcin nan. Gaba ɗaya matarsa ta tambayi sarki, menene sirrin wannan zoben da ke ba shi ƙwarin gwiwa da hikima a lokacin wahala? Sarki ya ce wa matan, an rubuta mata masu ƙananan hikima a cikin zoben. Wannan lokacin zai wuce. Duk lokacin da damuwa ta same ni, in karanta wannan zoben. Na san cewa damuwar ba zai dame ni ba, kuma duk lokacin da iko ya fara kowane girman kai, wannan hikima tana nuna min cewa iko ba zai wuce ba.
Matar sarki ta ce, "Ni ma na sha wahala tare da uwar mahaifina, amma Allah ya bani lada saboda haƙuri. Yanzu ina rayuwa cikin farin ciki, girma tare da sarki mai adalci." A ƙarshen wani mai waƙa ya ce, ka cewa waɗanda ke damuwa, damuwa ba zai wuce ba, kamar yadda farin ciki yake ƙarewa, haka ma damuwa zai guje. A nan ne labarin ya zo ƙarshe. Kar ku manta ku yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Ku yi liking, ku yi comment, ku sa mana sunanku a comment domin yin labari na gaba. Sai ku yi subscribe.